Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Kun ga wannan tallafin man fetur da ƙasar nan suke cewa za su janye hannunsu a kai. Wallahi ba za a taɓa samun wata musibar tsada irinta a Najeriya ba, ba a taɓa samu ba. Wallahi sai mutanen ƙasar nan sun rena kansu. Shi yasa ina 'yan boko, ina activist? Where are the activists? Where are the agencies of change? Where are the agencies of revolution? This is your time. Wannan shine lokacin da ake buƙatar duk wani ɗan boko ya tashi a shirya yadda za a yi a yaƙi wannan mugun zaluncin. Idan ba haka ba, daga wannan lokacin duk wani wanda yake tunanin nan gaba zai iya wani abu, wallahi an karya shi. Dan aka karya tattalin arziki, to gaba ɗaya an gama karya kowa. Don shi ne Bahaushe ke kira farcen susa. Waɗannan zaluncin su ne fa su Zainul Abidina suke yi a ƙasashen Tunisia, Allah ya karya su. Wannan zaluncin shi ya karya Mubarak a ƙasar Masar. A ƙasar Masar rayuwa ta yi tsada, ta yi ƙunci. Za ka je ka samu Balarabiya ta wulaƙanta, ta ƙasƙanta. Me take? Karuwanci take, tana ci da uwarta da ubanta, su iyayen sun san haka. Saboda rayuwa ta yi ƙunci, rayuwa a ƙasar Masar ba ta da daɗi. Shi yasa in aka turo ambasadan Masar zuwa Najeriya, waɗanda suka san makirci da suke so su dafe shi su mishi kaza, wallahi jama'a sai ga an sai Honda Accord, sai a je a kai mishi, sai ga ya ruɗe. The whole ambassador, Honda Accord, sai ga ya ruɗe. Sai kawai sai ka je ka samu gobe sai a kai mishi passport kamar guda 50, nan da nan sai ga shanti ake, amma yana ta buga visa, yana ta buga visa, saboda sai ce wannan babban abokina ne, da na zo ƙasar nan mota ya kamun sabuwa, saboda a ƙasar su bai isa ya samu irin ta ba, saboda rayuwa ta yi kunci. Abin da suke gani kenan. Wai ba dai an nuna musu adawa ba, to za su kuntata wa talakawa kuncin da yake nan gaba. Talaka bai isa nuna adawa ba, ya suma ne kawai, yana buɗe baki ne a ɗan ɗiga mishi fiye wata ɗiris sai a riƙe. Saboda haka duk wani ɗan boko su sun san irinsu, duk wani lecturer mai tsaurin ra'ayi, a yanzu ne muke fatan ku fito. Lokacin da Babangida ya rinka yin irin waɗannan abubuwan, a lokacin da yake ƙoƙarin zai ciyo bashin da shi ne farkon na ƙasa da bala'in da muka samu kanmu a ƙasan nan, su Shehu Umar ne suka tsaya. Yau su Shehu Umar sun kwanta sun mutu. Ina muke? Ina ɗaliban su Shehu Umar? Me yasa za a zauna a ja baki a yi shiru? Su talakawan ƙasar ba su san fassarar wannan abin da ba su san ma'anar shi ba, sai sun ji a jika. Amma duk ɗan boko ya san me ake nufin janye tallafi, ya san me ake nufi. Kuma duk duniya kowace ƙasa tana tallafawa akan komai da ke shigowa cikinta ga 'yan ƙasa don su samu sauƙi, balle abin da yake ku kuka, ma'ana arzikinku ne, amma arzikinku a ce ba za a tallafa muku ba a daidai lokacin da yau karuwai ne ga su nan a Abuja ake kai su Niger Delta ana musu kyautar rijiyar man fetur. Karuwa za a ɗauki rijiyar man fetur a bata, yanzu ya rage mata ta kira turawan da take so.
Abu na farko da ya kamata mu lura da shi shine ka riƙa kishin kanka. Kishin kanka ɗin ba a babin neman duniya ba, a babin neman lahira. Yanzu sun ga wa'annan mutanen suna ciyar da mutane dukiya, suna ganin cewa ciyar da dukiyarsu da suke dalili ne da zai sa su fi su lada. To su ma ya kamata a ba su abin da za su zama, ko da ba za su fi su lada, ya zama to a su zama equal. To ka riƙa kishin kanka a sanda ake aikin alheri, ka daina bari ana barinka a baya. An fahimta? Me yiwuwa rabon aljanna kake in baka a wajen an raba baka? Me yiwuwa rabon aljanna ake yi? Me yiwuwa wannan alkhairin da kaga mutane na ta zuwa suna samu, kai baka a wajen, shikenan fa an sha da kai, ko ba haka ba?
Kuma wa'annan sahabban sun fahimci cewa bai kamata a fi su kuɗi a fi su alheri ba. Duk wanda Allah ya bashi kuɗi ya kuma fika ibada, to ya gama da kai. Wato kai kuma ga talauci ga lalaci, ga talauci ga rashin kula da sallah, ga talauci ba qiyamul laila, ga talauci babu nafila, ga talauci ba zikiri, ga talauci ba istighfari. Dan Allah, wace hasara ta kai wannan? Ai ya kamata ko raba daidai ayi ko? Eh, in duniya bata samu ba, haka ce a samu ina. To kuma mutane ba su gane ba, wajen neman lahira galibi kuma ake samun duniya. Kan bayyanta? Idan ka je neman duniya kawai ba tare da sa ajandar lahira ba, sai ka rasa lahirarka. Amma galibi in kana neman lahira, to sai Allah ya baka duniya ta hanyar lahira. Kaga ya hada maka me? Ya hada maka duka biyu. Amma galibi mutumin da ya je neman duniya kawai, to yakan rasa lahirarsa galiban. Galiban. Ta ya za a yi kana talaka, Allah ya yi ka a talaka, wanda annabi ya ce mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne, to kai kuma ka zama talaka kuma ka je wuta? Ai lalacin bala'in yayi bala'i. A duniya ka sha azabar tsadan man fetur, kuma a lahira ka sha jahannama. Ba an samu matsala ba? Eh, kun ce Buhari ya dawo a jami'ai kunne ko? To wai me faru ne? A'a, ba ku kuke cewa ya tafi ba? Allah ya sa mu dace. Akwai sauran ba fa aje koyi da fa. Ko shekara ɗaya ba kun fara kuka. Eh, to ai kuka na kuna biyar da ku tsaye hakura. To ai haka da ja ce ku ce wa da Buhari a jami'ai kunne. To ya za a yi mutum ya zo ya rayu a Najeriya kuma ya je wuta? Ko ba haka ba? Duk wanda ka ga ya rayu a Najeriya ya je wuta, ka tausaya masa. Saboda ita kanta Najeriya wata jahannama ne. Wallahi razi. Wata jahannama ne. Ai in dai ana magana cewa Allah baya hada wa mutane azaba biyu a lahira. Allah ya ce ba zan hada ma bayina azaba biyu ba. In wahalar da su a duniya su sha azabar duniya, kuma in ba su azabar lahira. Allah ce ba na haka. To ina ga mu 'yan Najeriya, to hisabin mu kawai in an tashi ko in dai za a ɗabbaka ta ne akan wannan hadisin, kawai a buɗe mana aljanna mu ci. Ha? Ko ba haka ba ne? Kar ka yarda da wannan. Wallahi za ga wani mai kuɗin ko ya ɗeba abubuwa na lada da yawa, kai kuma talaka ko kishin kanka ba ka yi. Za ka ga mai kuɗi shine ciyar da talakawa, mai kuɗi shine ciyar da marayu, mai kuɗi shine wa ciyar da gajiyayyu, mai kuɗi shine azumin nafila, qiyamul laili, a'a duk shi kadai, zikiri duk da shi za ga ana yi, karatun Qur'ani haka mai kuɗi baya dainawa, amma kai talaka ka kasa yi. Ai na taɓa ku labarin wanda ya je gidan wani Alhaji maula da ake sau zuwa ana yi. Ya tafi ya yi sammako, ya tafi domin ya je roƙon alhajin ko zai samu sile ko si ko ɗan na koko ne. Yana zuwa ya sallama, salamu alaikum, ya ji shiru. Salamu alaikum, ya ji shiru. A'a, ina ne wannan mai kuɗin kuma yana nan kuwa? To tunda baban ka da mai maula, kaga shi ai ba zai iya tafiya ba, ya sha wahala ya tako kuma ya koma ba ko sisi. Dole sai ya tabbatar da Alhaji na nan ko baya nan. Sai ce bari ya leka, tunda dai ba an sa sallama nan ba, dole shi sai ya leka gidan ya ga me ke faruwa. Yana leƙawa ya ga Alhaji ashe sallah yake. Alhaji ya yi da sallah, ya daga hannu yana roƙa Allah. Wannan talaka sai ce, kai wa Alhaji duk kuɗin shi, duk kuɗin Alhaji roƙa Allah yake yi. Ta shi yana ganin to me suka rasa? Ya ce in dai Alhaji zai iya daga hannu ya roƙi Allah duk kuɗinsa, to ni kuma da bani da shi fa. Wala madadin ya jira Alhaji ya idar, shi ma sai ya tafi gida. Yana tafiya gida shi ma ya je kama sallah. Ya ce in dai Alhaji zai roƙa wajen Allah kuma Allah ke bashi, to ni ma zai bani. Shi ma kawai sai je kama sallah.
Ya ɗaga hannu yana roƙo. Dai lokacin shi kuma Alhaji ya idar da sallah, ya ji sallama wannan mutumin, sai ce a duba yana nan ko baya nan. Sai aka duba aka ce ai mutumin ka baya nan. Ya ce to na gane wani, na gane, ina ga wanda ya saba zuwa neman taimako ne. Sai ce sai Alhaji ya shiga gida ya kira ɗan sako, ya sa aka irga kuɗaɗen fitan talauci. Ranan ba kuɗin koko za a bashi ba, ranan za a bashi kuɗaɗen rabuwa da talauci. Ya sa aka irga aka bi shi gida. Yanzu arzikin ne ta bi shi gida, ba shi ya biyo ta ba. Shi ma yana can yana roƙon Allah ko in gaya maka, sai ga ɗan sako ya ce to Alhaji ya ce a kawo maka. Sai ce a Allah dai ya ce a kawo min, ba Alhaji ba. Ko kuwa wataƙila da ya tsaya shikenan, wanda aka saba bashin za a bashi, domin duk zuciyan bayi a hannun wa yake? A hannun Allah yake. Ba.